Wayi gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewar tsohon Firaministan Thailand Thaksin Shinawatra ya koma ƙasarsa bayan shafa shekaru 15 yana neman mafaka sakamakon juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasarsa. Donald Trump ya ce zai kai kansa Jojiya akan tuhumar da ake masa na neman juya sakamako da kuma katsalanda a cikin harkokin zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata. A Najeriya, yayin da aka rantsar da sabbin ministocin ƙasar, da yawa na yi wa ɓangaren tsaro kallon mai cike da ƙalubale. Sai dai masana na ganin haɗin kai daga dukkan ɓangarorin tsaron ka iya kai ƙasar ga nasara.
Har yanzu babu irin haɗin kan da ake buƙata a ɓangaren tsaro. Za ka iya ware ɓangarorin nan ɗaya ɗaya har guda 29. To in har ana son a cimma buri, dole ne sai akwai hanya wadda duka wayannan 29 ɗin sun fahimci cewa aikinsu fa shine cimma wannan burin da ke cikin kundin tsarin dokar ƙasa.
To yayin da ake ci gaba da lalubo hanyoyin warware takaddamar juyin mulkin Nijar, 'yan ƙasar mazauna Ghana sun gudanar da taron addu'o'i don neman Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasar su.
Mu duka na Nijar ne, shi a duba kasan ya za a yi a kawo zaman lafiya kasan, yanda Allah zai fi da kasan cikin wanga halin da yake.
Ka ga gemun dan wanka ya kama da wuta, ka dibi ruwa ka aje. A taƙaice muna fata ne duk inda tashin hankali yake, Allah ya kawo saukin shi.
Muna ɗauke da rahoto akan yadda 'yan bindiga ke neman tarwatsa al'ummomin garuruwa fiye da 30 na yankin ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina. Amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Tsohon Firaministan Thailand Thaksin Shinawatra ya koma ƙasarsa bayan shafe shekaru 15 yana neman mafaka biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasarsa. Da yawa daga cikin magoya bayan sa sun je filin jirgin saman Bangkok domin tarbarsa. An dai kai tsohon firaministan kotun kolin ƙasar wadda za ta yanke hukunci akan ɗaurin da za a yi masa a lokacin da baya nan, abin da ya bayyana matakin da bita da kullun siyasa. Prime Minister Japan Fumio Kishida ya sanar da cewa daga ranar Alhamis za a fara sakin gurbataccen ruwa daga tashar makamashin nukiliya ta Fukushima. Za a zubar da ruwan da ya kai yawan tan fiye da miliyan 1 daga tashar zuwa tekun Pacific. Wani da ke da adawa da sakin ruwan ya bayyana cewa
薄めた状態は安全だとは言っても、30年間にわたって。
Ya ce sun ce sakin ruwan ba shi da wata matsala. To amma mu ba mu ga sun yi wani gwajin kimiyya akan hakan ba. Matakin sakin ruwan, wanda hukumar da ke kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da shi a watan da ya wuce, ya fuskanci suka daga China da wasu 'yan Japan da kuma Koriya ta Kudu. Shugaban Amurka Joe Biden ya kai ziyarar jaje ga jajirtattun mutanen Maui, inda yayin ziyarar tasa ya ziyarci wuraren da suka fuskanci mummunar wutar daji a tsibirin Hawaii a farkon watan da muke ciki. Mr. Biden ya ce ƙasar za ta ba su dukkan goyon baya da taimakon da suke buƙata. Sannan ya yi alkawarin cewa za a sake gina wato garin Lahaina mai tarihi wanda wutar dajin ta kona da kuma samar da dukkan ababen more rayuwar da ake buƙata a garin.
The president has been criticized for leaving it several days before
Wakilin BBC ya ce an yi ta sukar shugaban saboda kwasar kwanaki bai ce komai ba game da mummunar wutar dajin, sannan kuma da rashin yin abin da ya kamata akan lokaci wajen kai kayan agaji a Maui. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Donald Trump ya ce zai je Georgia a ranar Alhamis domin gabatar da kansa akan zarge-zargen da ake masa na neman juya sakamako da kuma katsalandan a cikin harkokin zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata. Ana kyautata tsammanin idan ya je za a ɗauki hoton yatsunsa da kuma shi kansa. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na zumunta, tsohon shugaban na Amurka ya bayyana tuhumar da ake masa a matsayin bita da kullun siyasa. Tun da farko alkalin da ya bayar da belin Mr. Trump ya sanya masa ka'idoji akan amfani da kafafen sada zumuntarsa. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta daƙile wani hari da jirage marasa matukan Ukraine suka kai mata. Ta can harbo jiragen biyu ƙasa, yayin da wasu biyu kuma suka fada a iyakar Rashan da Ukraine da ke arewa maso gabas. Tun da farko wasu rahotanni sun ce an dakatar da zirga-zirgar jiragen saman da za su je Rasha ko kuma za su tashi daga Rashan. To amma daga baya an buɗe wasu filayen jiragen saman Rashan guda biyu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Najeriya. Inda yayin da sabbin ministocin ƙasar suka sha rantsuwar kama aiki, ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta shine batun taɓarɓarewar tsaro.
Alhakin kula da tsaro dai na wuyan ma'aikatar tsaron soji da ta 'yan sanda da ma'aikatar harkokin cikin gida, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanadar. Ibrahim Isa ya yi nazarin ƙalubale da kuma hanyoyin shawo kansa, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Sabbin ministocin, musamman ma majibanta tsaro, sun kama aiki ne a wannan lokaci da taɓarɓarewar tsaro ta zamewa Najeriya alaƙaƙai. Kuma 'yan ƙasar da dama za su zuba ruwa a ƙasa su sha don murna duk lokacin da aka ce mahukunta sun yi nasarar magance matsalar da ke ta ta'azzara ta kisa da satar mutane don karɓar kuɗin fansa da 'yan bindiga ke yi, da kuma ɗauki ba daɗin da jami'an tsaro waɗanda suka haɗa da sojoji da 'yan sanda da haɗin gwiwa da 'yan banga ko sa kai ke yi da mayaƙan Boko Haram, da kuma arangamar da ake yi da 'yan IPOB masu fafutukar kafa ƙasar Biafra. Wani abu da ke munana matsalar ta'addanci da Najeriya ke fuskanta shine yawaitar barauniyar hanya akan iyakokin ƙasar da miyagu ke amfani da ita wajen fataucin makamai. La'akari da wannan tarin matsalolin ne ya sa Dr. Kabiru Adamu, masanin tsaro a Najeriya da yankin Sahel, ke cewa wajibi ne ma'aikatun da alhakin tsaro ke wuyansu su haɗa kai su yi aiki tare, saɓanin zargin da ake yi na zaman karofin da suka yi a baya, duk da cewa suna musantawa.
Har yanzu babu irin haɗin kan da ake buƙata a ɓangaren tsaro wadda zai taimaka ma ƙasa a cimma burin kare rayuwa da dukiya na ɗan ƙasa. Za ka iya ware ɓangarorin nan ɗaya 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 har guda 29. To in har ana son a cimma buri, dole ne sai akwai hanya wadda duka wayannan 29 ɗin sun fahimci cewa aikinsu fa shine cimma wannan burin da ke cikin kundin tsarin dokar ƙasa.
Sai dai kuma zubin farar hula zalla a matsayin ministoci a waɗannan ma'aikatu da suka shafi tsaro, waɗanda ba kasafai ake haka a baya ba, ya sa wasu na sukar gwamnati, suna cewa da wuya su tabuka abin kirki. Amma masanin tsaro Group Captain Sadiq Garba Shehu mai ritaya ya ce ba a nan take ba, wai an danna bodari a ka, in ji 'yan magana.
Abu ɗaya ne yake kawo naƙasu a aikin soja, shine rashin sa ido sosai akan yadda sojoji suke aikin su, akan yadda sojoji suke kashe kuɗaɗen su. Shi yasa zaka ga ana ɓannatan kuɗin. To idan aka samu minista, ko mai ɗamara ne ko ba mai ɗamara ba ne, ya gane wannan, saboda aikin soja kusan komai a rubuce yake, ya kuma tabbatar cewa sojojin sun tsaya, don wani lokaci sojojin su za su sa dokansu kuma su za su karya ta. Idan sun kawo kasafin kuɗi an ce za a sai motoci masu sulke guda 20, ya tabbatar cewa eh, an sa kuɗin nan masu sulke guda 20, ba wai matan soja sun je sun yi wani taro sun kashe kuɗin ba, kuma ya samu wasu masu bashi shawara.
Shi ma Dr. Kabiru Adamu ya ce zai yi kyau idan aka haɗa sa idon da kyautata walwalar jami'an tsaron.
Tabbatar da cewa walwalansu da kayayyakin aikin da suke buƙata an wadatar musu da shi. Akwai abin da muke cewa monitoring and evaluation, wato bin hanyoyi na tabbatar da cewa an sa ƙa'idoji yadda za a cimma burin abin da ake sa a cimma, sai kuma auditing, wato sa ido na yadda za a tabbatar da cewa tsarin da aka zayyana an bi tsarin kuma don a cimma burin da ake sa a cimma.
Ganin cewa an daɗe ana kashe kuɗi akan bincike da tarukan bita da ƙarawa juna sani akan matsalar tsaro a Najeriya, Group Captain Sadiq Garba Shehu ya ce kamata ya yi ministocin su waiwayi rahotannin baya maimakon su fara sabon lalube.
A lokacin gwamnatin Buhari akwai kwamitoci da yawa da aka sa na yadda za su gyara aikin soja, amma Allah bai sa ita wannan gwamnatin ta yi amfani da shi ba. Waɗannan rahotanni suna nan a Najeriya, so idan wannan ministocin za su yi amfani da wannan, za a iya samun ci gaba.
A jiya ne dai aka rantsar da sabbin ministoci a Najeriya, kuma dukkan ministocin da suka shafi tsaro sun fito ne daga arewacin ƙasar inda matsalar taɓarɓarewar tsaron tafi kamari. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To yayin da al'ummar Najeriya suka zuba ido su ga yadda gwamnati za ta tunkari batun farfaɗo da tattalin arziki wanda za a iya cewa yana tangal-tangal. Masana tattalin arziki a ƙasar sun ce akwai buƙatar gwamnati ta ɗauki matakan gaggawa wajen warware wannan matsala. Sai ku kasance da mu a shirinmu na hantsi don jin wannan. To kan batun tsaro a Najeriya dai, 'yan bindiga na neman tarwatsa al'ummomin garuruwa fiye da 30 na yankin ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina. Sakamakon yawan hare-hare da 'yan bindigan suke kaiwa, suna sace mutane don neman kuɗin fansa da satar dukiyoyi da kuma aikata kisan gilla. Sai dai gwamnatin jihar ta Katsina ta ce ta ɗaura ɗamarar shawo kan matsalar ta tsaro a dukkan wuraren da ake fama da ita a jihar. Ga dai rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Yanzu haka da alama turar matsalar tsaro ta kai bango a wasu garuruwa da ke yammacin garin da ya na yankin karamar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina, sakamakon yadda 'yan bindiga ke ta yi musu rubdugu da yawan hare-hare, a cewar wani mutumin yankin da ya gwammace a sakaya sunansa.
Gaskiya yanzu muna cikin wani hali na ha'ula wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saboda yanzu haka magana da ake yanke mu, yan bindiga sun dame mu kusan shekara 2 kenan muna fama, muna ta kai koken mu ga gwamnati, amma dai har yanzu ba mu samu wani sakamako ba.
Ina da ina wannan matsala ta shafa?
Ta shafi kamar zuwa yankin na Alma, zuwa gidan Galadima da gidan Mamman da zai sauransu dai. Yankuna kusan 30 da wani abu ba mu kwana a gidajenmu. Girman wannan matsala gaskiya ta wuce inda ba a tunani. Da dai suna zuwa su zo su ɗauki dukiya, su ɗauki jama'a, su tafi su nemi kuɗin fansa. To amma yanzu wannan girman wannan matsala ta kai ga yanzu sai dai su zo su kashe mutane. Ta'adin da suka yi mana ba ɗan ƙarami ba ne ba, saboda yanzu haka magana da ake muna ta tashi muna barin ƙauyukanmu. Ga dukiyarmu muna tashi muna ta bari, saboda yanzu ba ma ta dukiya suke ba ma sai dai ta rayuka suke.
To wannan matsala yanzu ne ta yi kamari koko dama can ana fama da ita?
Dama can ana fama da ita, amma yanzu ta fi kamari gaskiya. Dan yanzu idan aka ce maka wa'annan mutane sun fito, to mu fa ba mu da sauran kwanciya hankali. Da zaran an dubo mana waya an ce mutanen nan sun fito, to a kowa cikin daji kake hankalinka ba a kwance yake ba. Kuma yanzu haka maganan da ake a dajin ma ba mu tsira ba, tunda kwanan nan yadda suka bi mu har cikin dajin inda muke zuwa muna dan koyewa kafin safiya ta yi zuwa rana ta yi mu samu mu tafi. A cikin wannan guri suka zo suka same mu a fake, suka yi harbe harben su suka tafi. Muna da roƙon hukuma da ta taimake mu ta kawo mana agaji na gaggawa, don saboda muna cikin hali na ha'ula.
Yayin da muka tuntuɓi kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar ta Katsina, Dr. Nasiru Ma'azu, ya ce gwamnatin jihar tana bin matakan yi wa wannan matsala ta tsaro kukan kura domin magance ta a ɗaukacin yankunan ƙananan hukumomi 19 na jihar da abin ya shafa, waɗanda aka kasa gida biyu.
Akwai waɗanda ake cewa frontline local government, wato wani ƙananan hukumomin da suke maƙwabtaka da shi wannan dazuka. Akwai Ɗan Musa, Safana, Batsari, akwai Kankara, Sabuwa, akwai Ɗandume, Faskari da Jibiya. Waɗannan local government guda takwas akwai tsari da aka taho da shi akan waɗannan local government. Sai kuma local government guda 11 waɗanda daga na ake kwararo ana cikin masu, irin su Dutsen Ma, Kurfi, irin su Caranci, irin su Kankiya, irin su Musawa, irin su Matazu, irin su Ingawa, da ita Malumfashin da Gagaya, da Ɗanja, da Funtuwa. To kuma tsarin ya fito bisa ga tattauna da ake da masu ruwa da tsaki na yadda za a yi maganin wannan matsalar.
Hakanan kuma don ganin wannan ƙoƙari bai zama tamkar dukan kura da gwada ba, Dr. Nasiru Ma'azu ya ce gwamnatin jihar ta Katsina ta yi kwakwaran tanadi.
A zaman da ake yanzu an ba da aso dukkan waɗannan abubuwa da za su yi amfani da za su taimaka ma harkar tsaro. Aiki muke ba dare ba rana domin mu ga abin ya tabbata. Gwamnatin jihar Katsina a tsaye take kan yadda za mu riƙa operation domin ba mu daƙile wannan abu. Abin da muka sa gaba kenan in Allah da mai maganin wannan matsala.
Sai dai kwamishinan tsaron na jihar Katsina ya jaddada cewa akwai buƙatar su ma jama'ar gari su ƙara tashi tsaye wajen taimakawa jami'an tsaro da gwamnati ta hanyar bayar da haɗin kai da samar da muhimman bayanai. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To game da batun tsaron a Najeriya dai, wani rahoton kamfanin dillancin labaran Najeriya na NAN ya ce mazauna ƙananan hukumomi akalla 23 daga cikin jihohi na arewacin ƙasar da suka hada da Sokoto da Zamfara da kuma Kebbi ke cikin matsanancin yanayin tsaron. Al'ummomin na kokawa da yanayin ta'addanci da satar dabbobi da ƙangi na rayuwa da suka tsinci kansu a ciki. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Al'ummomin da ke cikin wannan yanayi ko dai su hijira ƙarfi da yaji su bar ƙauyukansu, ko kuma su kulla yarjejeniya da 'yan ta'adda ta ba ni gishiri in baka manda, ko kuma su kasance a cikin rayuwa da ba ta da tabbas. Wasu an tilasta musu barin noman gonakinsu, wasu kuma har ma barin garuruwansu a jihar Zamfara. Ƙananan hukumomi kamar su Maru, Anka, Shinkafi, Maradun, Zurmi, Gusau da Bungudu na daga cikin waɗanda suke ɗanɗana kuɗarsu game da irin wannan yanayi. Abdullahi na Mama, shugaban ƙungiyar matasa a ƙaramar hukumar Zurmi, na cewa.
A nan Zurmi cikin gari, gonakinmu waɗanda muka noma ba su nomuwa gare mu, saboda an gwada noma sanadi kashe wasu da aka yi, wasu an harbe su sun nakasa, suna raye amma kamar ba su raye. Ya sa waɗanda abun bai cin masu ba dole sun zura ma gonakin ido. Ƙauyukan kuma da ake wa da mu nan ƙaramar hukumar mulkin Zurmi, an yarjejeniya da su, an aza masu miliyoyin kuɗi sun biya domin su nomi gonakinsu. Kuma an yi masu jadawali wanda Duk bayan makonni akwai ƙauyen da za a ɗauka za su tai can su yi kwana 5 zuwa mako guda suna yi ma manyan 'yan ta'addan noma na gonakinsu da sun ka mallaka. Wasu gonakin ma mallakan mutanen ƙauyukan ne 'yan ta'addan nan mamaye suna noma, kuma su ne aka ɗiba suna yin waɗannan kwanakin suna noma.
A jihar Kebbi, wasu alƙaluman ƙididdiga sun nuna da cewa mutane 2,500 ne suka rasa rayukansu a ƙananan hukumomin Danko, Wasagu, Fakai, Sakaba da Zuru, waɗanda dukansu suke ƙarƙashin masarautar Zuru kawai, sanadiyar kai hare-hare na 'yan ta'addar daga shekara ta 2019 zuwa yanzu. A jihar Sokoto, jami'an tsaro sun sanar da cewa suna aiki tukuru domin ganin wannan lamari ya zama tarihi. ASP Ahmed Rufa'i shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Sokoto.
Muna under Operation Hadarin Daji, sojoji ne ke jan tawaga kai. Abuna wanda ba za a ce a shi kari na lokaci guda ba, don kamar kana hada da wanda baka sani ba ne. Na su irin ƙoƙari ana ta wannan wayar da kan mutane da su 'yan vigilante da sojoji na shiga daji, ana ta matsa su. Sannu sannu dai Allah zai gwada mana kai ƙarshen wanga abu.
Masu nazarin lamura na yau da kullum na cewa rashin aikin yi da zaman kashe wando da ya yi yawa a cikin matasa, talauci da ya katutu a cikin al'umma, da rashin karatu, rashin kamanta adalci da daidaita gaskiya, da shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi na daga cikin abubuwan da suka haddasa wannan lamari. Abdou Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a game da matsalar tsaron dai, an ga wani bidiyo na shugaban sojojin haya na Wagner a wata ƙasa Afirka da yake cewa suna ɗaukar gwarazan matasa aiki domin kawar da IS da Alka'ida da kuma 'yan fashin dajin da suka addabi nahiyar. Sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi don jin wannan. Yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Najeriya, haka lokacin yake a Kamaru da Chadi har ma da Nijar. Wato 6 saura minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin za ku ji cewar gwamnatin jihar Osun ta ce za ta fara rabon kayayyakin tallafin abinci na farko da kuma rukuni na biyu da gwamnatin tarayya ta bayar ga jihohin ƙasar. To madalla. Tsohon Prime Minister Thailand Thaksin Shinawatra ya koma ƙasarsa bayan shafe shekaru 15 yana neman mafaka biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasarsa. Da yawa daga cikin magoya bayan nasa sun je filin jirgin saman Bangkok don tarbarsa. Ga ƙarin bayanin Buhari Muhammad Fage.
An kai tsohon shugaban kotun ɗaukaka ƙara domin yanke hukunci a kansa lokacin da yake gudun neman mafaka, ko da yake ya ce sha'anin siyasa ne kawai. Tsohon Firaministan Thaksin Shinawatra ya koma Thailand ne bayan neman mafaka na tsawon shekara 15, sa'o'i kaɗan gabanin zaɓen da zai tabbatar da wa zai zama shugaban ƙasar na gaba. Zababben shugaban Thailand mafi nasara ya daɗe yana nuna shakku ga magoya bayan 'yan ra'ayin riƙau, waɗanda suke da goyon bayan sojojin juyin mulki da suka shigar da ƙararsa gaban kotu domin sanyaya gwiwarsa. Amma yanzu jajirtaccen ɗan siyasar ya dawo, bisa hasashen cewa sun cimma yarjejeniya da mutanen da suka hamɓarar da jam'iyyarsa a juyin mulkin 2014 domin fidda shi daga gidan yari. An yanke masa hukuncin zaman gidan yari na sama da shekara 10 akan zargin aikata wasu manyan laifuka, wanda ya ce babu komai cikin hukuncin sai siyasa. Da misalin ƙarfe 9 na safe ne ya sauka a Bangkok, babban birnin Thailand, a wani ƙaramin jirgi da ya ɗauko shi daga Dubai. Magoya bayansa sun yi ta ihu da waƙe, yayin da Mr. Thaksin ya cika alkawarinsa na komawa gida. Da yawa sun niƙi gari cikin dare daga yankin arewa maso gabashi, inda nan ne jam'iyyarsa ke da ƙarfi, domin dai su ido huɗu da gwanin nasu. Yanzu dai za a kai shi gaban kotun ɗaukaka ƙara, wadda za ta yanke hukunci akan ɗaurin da aka yi masa baya ƙasar, ko da yake babu mai tsammanin zai daɗe a tsare.
A gaida Buhari Muhammad Fage da rahoton da ya haɗa mana. To har yanzu muna kan batun juyin mulki, amma yanzu a Nijar, inda asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce rikicin da jamhuriyar Nijar ke ciki tun bayan da aka hamɓarar da shugaban ƙasar a watan Yuli zai shafi miliyoyin yara ƙanana. A wata sanarwa da wakilar asusun a Nijar Stefano Savi ta fitar, ta ce halin da ake ciki a jamhuriyar ta Nijar abin damuwa ne da ke ƙara jefa 'yan ƙasar cikin halin ƙaƙanikayi da ya saka sa buƙatar agajin gaggawa. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Sanarwar da wakiliyar asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya a Jamhuriyar Nijar, Stefano Savi, ta fitar, ta ce sakamakon rikici da ake fama da shi a Jamhuriyar ta Nijar, akwai sama da yara miliyan 2 da ke buƙatar jin kai. Savi ta ce akwai matuƙar damuwa ganin yadda ake ci gaba da fuskantar ƙarancin wutar lantarki a ƙasar, wadda da ita ne ake amfani wajen ajiye allurar rigakafi na yara. Haka kuma ta sake nanata damuwar da suke da ita kan yadda aka samu tsaikon isowar wasu kwantenoni guda 21 da ke ɗauke da kayan ceton rai da suka makale a kan iyakar Nijar da Benin, sannan da wasu guda 29 da za a shigo da su Nijar ɗin ta kan teku ɗauke da kayan jin kai da kuma sirinji. Don haka Savi ta ce asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira ga Nijar da kuma ECOWAS da su tabbatar da rikicin da suke da juna bai haifar da cikas ba ga ayyukan jin kai da iyalai da yara ƙanana da ke buƙatar kula ta gaggawa ba. Sannan kuma ta buƙaci da a baiwa shirye-shiryen jin kai da ake gudanar da su a Nijar ɗin kariya daga dukkan wani takunkumi da zai yanke bayar da wani tallafin kuɗi gare su. Haka zalika, sanarwar asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce tun ma kafin a samu rikici a Nijar, akwai kusan yara miliyan 1.5 wadda shekarunsu ba su kai 5 ba da aka yi kiyasin suna fama da ƙarancin abinci mai gina jiki. Jamhuriyar Nijar da ke yankin Sahel na daga cikin ƙasashen duniya da ke fama da matsaloli da matsanancin talauci, da wani kundi na Majalisar Ɗinkin Duniya bayyana cikin ƙasashe da ke fuskantar koma baya ta fuskar tattalin arziki.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To akan batun juyin mulki na Nijar dai, yayin da al'ummomi ke wato hukumomi ke laliban hanyoyin warware takaddamar rikicin da ya biyo bayan juyin mulkin Nijar din. Haɗaka 'yan Nijar mazauna Ghana sun rungumi hanyar neman maslaha ne ta ɓangaren addini. Sun kuma gudanar da saukar Alkur'ani mai girma da addu'o'i don neman Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasar su Nijar. Wakilin Fahad Adam ya ziyarci taron, ga kuma rahotonsa.
Yadda aka buɗe taron saukar kenan a maimakon kiɗe-kiɗe da raye-raye da nuna al'adun gargajiya na Nijar kamar yadda aka saba. A kowace shekara dai haɗakar ƙabilun ƙasar Nijar a Ghana na shirya taron hawan daba domin nuna al'adunsu na gargajiya, sai dai a bana rikicin ƙasar ta Nijar ya sauya al'amura. Malam Abdulaziz Harun Faran na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi jawabi a wurin taron addu'o'in.
Maksudin taron shine mu tattaru mu yi ma kasan Nijar addu'a. Ku aka yi kuma baka sa cikin hankalinka kaman ya yi ma kowa daɗi. Ko akwai wasu ya musu daɗi, akwai wasu bai musu daɗi ba. Yasa amma yanzu ba wani ake duba ba. Yanzu kasan ake duba, mu na Nijar ne, shi a duba kasan ya za a yi a kawo zaman lafiya kasan, yanda Allah zai fi da kasan cikin wanga halin da yake.
Alhaji Musa Yahaya Yandu shine mai masaukin baki.
Wato da yau rana ne da muke fitar da gargajiyarmu na zabarmawanmu na Ghana. To mun duba cewa yau ranan nan mu zo yau mu zo mu sa kidi, muna rawa, muna hawan dawakai, muna gwada gargajiya. Shi gargajiyan kan shi na muka same shi. Manya wani lokaci sun ce wai ka ga gemun dan wanka ya kama da wuta, ka dibi ruwa ka aje. Mu roki Allah, Allah ya kawo sauƙi. Mutane a kashe wutan kafin ya kai ga namu. Don haka mu taron nan a taƙaice muna fata ne duk inda tashin hankali yake Allah ya kawo saukin shi.
Alhaji Adamu Abubakar Sadiq Tanko Nuhu shine sarkin Zabarmawan Eastern Region.
Kan muka duba tsakanin Nijar da Ghana, akwai kasuwanci da ayyukan da ake yi da yake kawo ma mutane cin abinci. Irin kuɗaɗen da ke shiga between Nijar da Ghana inda faɗi millions of dollars ne, amma saboda irin abin da ke aukuwan ganga, mutane sun kasa samun abin da za su rufa ma kansu asiri. Inda haka ne, a zamana a roki Allah kamar kan da Allah shi da kanshi ya wurce mu, ya ce muna cikin masuwa, ina cikin damuwa, shi Allah na mu roke shi ya share muna hawaye.
Da alama dai tsuguna bata ƙare ba, ganin yadda ƙungiyar ECOWAS ta ce ba za ta amince da shekara 3 da sojin suka ce za su ɗauka ba kafin miƙa mulki. Fatan al'ummomin na Nijar da ma sauran mazauna yammacin Afirka shine a kawo ƙarshen wannan takaddama cikin ruwan sanyi da kwanciyar hankali. Muhammad Fahad Adam, sashin Hausa na BBC a birnin Accra, Ghana.
To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. To da muka sake komawa Najeriya, gwamnatin jihar Osun ta ce za ta fara rabon kayayyakin tallafin abinci na farko da kuma rukuni na biyu da gwamnatin tarayya ta bayar ga jihohin ƙasar. Hakan dai wani ci gaba ne a ƙoƙarin da take na rage raɗaɗin mawuyacin halin da 'yan jihar suka tsinci kansu tun.
Tun bayan janye tallafin man fetur. Ga dai rahoton Umar Shehu Elleman daga Legas.
A wata sanarwar da kwamishinan watsa labarai da wayar da kan jama'a Honorable Kolapo Alimi ya fitar, wacce ta shigo ofishin BBC a Lagos, ta ce jihar na sa ran kashi na biyu na rabon kayan abinci na gwamnatin tarayya, duk da cewa har yanzu manyan motoci ƙarƙashin kulawar jihar na jigilar kayayyakin abinci har buhu 600 na shinkafa daga kashi na farko. Sanarwar ta ce kashi na biyu da ake sa ran isowarsu nan ba da daɗewa ba ya haɗa da buhunan shinkafa 14,516 mai nauyin kilogiram 50 da kuma masara. Honorable Alimi ya ce abin da aka kara an karar da jama'a shine wani haƙƙi ne da ya rataya kan gwamnati tana sanar da al'ummar ta game da ci gaba da aka samu, da kuma zai taimaka suna bibiyar yadda ake aiwatar da rabon kayan agaji daga gwamnatin tarayya kowane lokaci. Ya bayyana cewa gwamnatin jihar tana shirin kammala tsarin rabon kayayyakin da ta yi alkawari domin tabbatar da cewa dukkanin sassan al'umma sun amfana da wannan yunkuri na gwamnatin tsakiya. Yanzu haka dai miliyoyin 'yan Najeriya na ci gaba da kokawa game da yadda suke kasa ciyar da kansu sau uku ko sau ɗaya a rana, tun bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da janye tallafin man fetur tare da cewa kasuwar man fetur ta samar kanta mafita. Hakan dai ya tsananta tashin farashin kayayyakin abinci da na harkokin sufuri da kusan kashi 3. Wasu daga cikin 'yan Najeriya da ƙungiyoyin ma'aikata a ƙasar sun nuna kin amincewa da sabon yunkurin da damƙa harkokin rarraba kayayyakin cimaka a hannun gwamnoni 36 da Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar, bisa zargin da suka yi cewa a baya a lokacin da gwamnatin tarayya ta bayar da tallafin abinci bayan bullar annobar COVID-19 ba su gani a ƙasa ba, tare da cewa wasu daga cikin gwamnonin sun ɓoye kayayyakin kan wasu dalilai da suka bar wa kansu sani. Yanzu haka da yawa daga 'yan Najeriya tunaninsu ya fita kan a samar musu wutar lantarki da hanyoyi da sauransu, face dai hankalinsu ya karkata ga yadda za su samu abincin da za su ci tare da iyalansu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu kuma sai labaran wasanni a taƙaice tare da Ibrahim Muhammad.
Arsenal ta yi nasara kan Crystal Palace da ci ɗaya mai ban haushi a wasan gasar Premier League da aka buga a filin wasan Selhurst Park da yammacin ranar Litinin. Kyaftin ɗin Arsenal Martin Odegaard ya zira ƙwallo a raga a minti na 53 na wasan, kuma Palace ta yi ta yunkurin farkewa amma ba ta yi sa'in yin haka ba, duk da cewa an baiwa ɗan wasan Arsenal Takehiro Tomiyasu jan kati a minti na 63 na wasan. Arsenal yanzu ta yi nasara a wasanninta na farko guda biyu a kakar wasan bana. To koya magoya bayan Arsenal suka ga yadda wasan ta kaya?
Mai magana Anas Usman Dosai, mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. To alhamdulillah, wannan wasa ya yi mana kyau. Gaba kaga za mu ƙara wannan red card ɗin da aka ba mu shine ya ɗan ja mana ha, amma ba da haka ba wannan lalasa za mu da ci 3-0.
Assalamu alaikum, Ilyasu Lau mai Arsenal. A wasa ya yi kyau, wasa ya kayatar, amma dai ƙungiyar ta Arsenal ta sa kaimi ta ga ta yi winning wasan, gaskiya wasa ya kyau.
A makon da ya gabata ne aka fara raɗe cewa Manchester City na zawarcin ɗan wasan tsakiya na RB Leipzig Dani Olmo. Rahotanni sun bayyana cewa Pep Guardiola yana son Olmo a matsayin wanda zai maye gurbin Kevin De Bruyne, wanda zai dogon jinya sakamakon rauni da yake fama da shi. Liverpool za ta ɗaukaka ƙara kan jan katin da aka danna wa Alexis McAllister a wasan da suka doke Bournemouth da ci 3-1 a gasar Premier. Dan wasan tsakiya na Argentina mai shekara 24 na fuskantar dakatarwar wasanni uku bayan da ya doke kafar Ryan Christie a minti na 58 da fara wasa a Anfield a ranar Asabar. Barcelona na sa ido kan makomar Leroy Sane, kuma ƙungiyar na shirin ganin yiwuwar zawarcin Bajamusan a bazara mai zuwa. Dan wasa mai shekaru 27 ya samu warwarewa tun lokacin da ya koma ƙungiyar ta Bavaria, amma saura shekaru 2 kwantaraginsa ta kare. Idan muka leƙa Najeriya kuma, za mu ji cewa kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars Audu Mai Kaba bai ji daɗin rawar da ƙungiyar ta taka ba a wasannin atisayen tunkarin kakan bana ta gasar Premier Najeriya. A ranar Lahadi ƙungiyar mai lantarki ta yi nasara kan ƙungiyar sai masu gida da ci 3-1. To yanzu kuma sai mu gargare da fagen wasan tennis, inda Novak Djokovic ya rama kayan da ya sha a wasan ƙarshe na Wimbledon a hannun Carlos Alcaraz, inda ya doke dan wasan na Sifaniya cikin ƙasa da sa'o'i 4, inda ya lashe gasar Cincinnati Open. Dan Sabiyan ya tsallake rijiya da baya a wasa na biyu kafin ya ci wasan 5-7, 7-6, 7-6.
A gaida Ibrahim Muhammad, sai kuma ku kasance da mu domin jin cikakkun labaran a shirinmu na hantsi. To masu sauraro, idan kuka leƙa shafinmu na bbchausa.com akwai labaran da muka wallafa muku a wannan shafi. Babban labarin mu a shafin na cewa manyan ƙalubalen da ke gaban sabbin ministocin tsaron Najeriya. Sai ku leƙa domin karanta irin ƙalubalen. Akwai labarin da muka wallafa da ke cewa rikicin Sudan, farashin bindiga AK-47 ya faɗi warwas a kasuwar bayan fage. Akwai labarin madam kwalba da ke harin Ukraine ya lalata jirgin yaƙin Rasha.
To ƙarshen shirin kenan wanda Buhari Muhammad Fage ya shirya, Lawan Nuhu Suleiman ya haɗa mana sauti. Aisha Sharifa fa nake cewa mu haɗu da ku nan da minti 30 a cikin shirinmu na hantsi.